Wai me yasa ba za ka yi downloading bidiyo direct da kan YouTube ɗinka ka sauke shi akan wayarka ba? Ku duba wannan bidiyon, yana da 2.1 billion views. Kaso ɗaya kenan cikin hudun mutanen duniya suka kalli wannan bidiyon, amma babu alamar download a nan waje, sun goge. Za ku gashi nan yaƙi. Komai yadda ka kokarta kan za ka yi downloading wani abun, ba zai ba. Yanzu misali ne searching ɗin waƙan Eminem na Mockingbird. Za ku ga wakan gashi nan a nan wajen yana da views miliyan 861, amma kuma shi ma idan ka zo nan wajen za ku ga gashi nan za ka yi download. Kuma inda zan je kan bidiyo na yanzu haka, zai nuna min alamar download, zai nuna min alamar kenan za ka iya download. Na buɗe bidiyo na haka ina kallo, daga nan za ku ga nuna min alamar download, za ka iya download din bidiyo na kenan. Amma su kuma wancan, to me yasa suka kule wannan ba za ka yi download din bidiyon su ba? Suna da wannan dalilin su na yin haka. Idan ka taɓa wajen downloading kuma, zai ce maka "Download restricted by music owner", wato wanda ya wannan bidiyon ya ɗora shi, Eminem kenan, shine hana ba za ka yi downloading wannan bidiyon ba. Dalili shine kowane taɓa idan ka kalli bidiyon su a YouTube, za a ba su kuɗin ad revenue, wato misali tallan nan da kake kalla a farkon bidiyo za a biya su. Sai saka ba su ba da dama kowa ya ɗauko wannan bidiyon a online ba. In ka lissafa 0.075 akan kowane mutum ɗaya da ya kalli bidiyon su, ka lissafa su adadin mutanen da suka kalla su miliyan 861, na tabbatar ba kuɗi ne kaɗan ba. So suna dalilin su. So abin da zan nuna muku yau shine yadda zaka ɗauko bidiyo, ba Eminem ba, ba wancan ba, kowane kalan bidiyo ne, yadda zaka ɗauko shi daga kan YouTube ɗinka. First abin da zaka shine ka taɓa wajen share ɗin nan. Ka taɓa wajen share, sai kai copy link. Kawai kai copy link, sai ka copy link, sai ka fita, sai ka je ka kan Vidmate ɗinka. Wannan application ɗin sunan shi Vidmate. Idan ma baka da shi, ka duba wajen description ko wajen comment da ko me kai comment, za ka samu wannan link ɗin. Sai ka je ka ɗauko wannan application na Play Store ɗinka, sai ka taɓa shi hakan nan wajen searching kenan, nan sama inda na nuna muku da arrow. In ka taɓa shi, idan har ka yi copy ɗin link ɗin kamar yadda nuna maka, kana zuwa kuma Vidmate ɗinka updated ce, zai nuna maka kawai download, zai directing ɗinka zuwa kan wannan link ɗin bidiyon naka. Sai ka taɓa wajen download, zai nuna maka a girman ya kake so ka sauke. Wannan ɗan jan alaman da kuka gani na sama yana kan music. Idan har ka taɓa download a nan wajen, to waƙa za ka yi downloading. Saboda haka dole ga wajen bidiyo nan inda nuna muku wannan alaman, wa'annan na kasan su ne bidiyo. Sai ka zaɓi iya nauyin da za ka ke so ka sauke shi. In kana so ka sauke shi a mega 69 ne ma, sai ka taɓa. An kai download hakan nan, sai ka yi done, sai mu back. Wannan talla ne da suke nuna, bar tallan ya gama. Muka zo back, muka shiga nan, muka shiga wajen alaman download daga can sama, za ku gashi nan yana downloading. Wannan shine hanyar da zaka dinga downloading din bidiyo idan ka gan shi akan YouTube. Inda zan zo nan kan MX Player na, in taɓa wajen download ɗin nan, za ku gashi nan a saman nan, Eminem Mockingbird. So wannan shine yadda zaka ɗauko duk wani bidiyon da kake so a YouTube. Kar ku manta da like da subscribe. Nagode.